Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya kai jarumi Uzairu, ina son ka nuna mini ƙarfin Ubangijinka domin na gamsu cewa addininka shine addinin gaskiya. Babu wani abu da za ka yi a yanzu ka nuna mini hakan face mu je da kai har can tsibirin Arzal Makdur, inda Boka Makanon ya ɓoye ruhinsa a cikin wata rijiya mai zurfin kamu 70,000, haka ma faɗinta. A cikinta akwai akwatunan ƙarfe guda 70,000, wata cikin wata. Ruhin Makanon na cikin akwatin ƙarshe wadda ta fi duk sauran ƙanƙanta. Wani akwatin ƙarfe babu abin da zai iya sare ta ko buɗe ta face an karanta waɗansu da lazimai na tsafi guda 70,000. Idan har kai jarumi Uzairu ka iya buɗe wannan akwati, da taimakon Ubangijinka gaba ɗayanmu za mu yi imani da kai mu karɓi addininka. Ka yi sani cewa daga nan zuwa tsibirin Azarul Makdur tafiya ce ta shekara 7 bisa jarumin aljani mai tashan balaga. Muna son ka gajarce mana tafiyar zuwa kwanaki kaɗan duk da taimakon Ubangijin naka. Wannan zai daɗa tabbatar mana da cewa addininka shine addinin gaskiya. Yayin da Gimbiya Malina ta zo nan a zancenta, sai ta ajiye zuciya, sannan ta dubi Gimbiya Elmira da jarumi Muzek ta ce, "Ya ku ‘yan uwana ‘ya'yan sarakai, ina son ku sani cewa iyayenmu azzalumai ne kuma suna taƙama da ƙarfin tsafi da kuma ƙarfin mulki, suna aiwatar da duk abin da suka ga dama. Idan har muna son duniya ta zauna lafiya, dole ne mu raba su da ababen dogaransu. Ina nufin dole ne a raba mahaifina da rawaninsa na tsafi, sannan a raba mahaifin Elmira da kwagirinsa na tsafi, shi kuwa Sarki Ardawana a raba shi da alkyabbarsa ta tsafi. Domin in dai suna tare da waɗannan abubuwa uku, ba za a taɓa daina zalunci a duniya ba. Ina son mu haɗa kanmu, mu dukan nan mu je zuwa ƙasashen nan uku, mu sato waɗannan abubuwa uku, maimakon mu sato sarakuna, sannan kuma sai mu wuce zuwa tsibirin Azarul Makdur domin mu ɗauko akwatin ruhin Boka Makanon. Idan har jarumi Uzairu ya iya ɗauko akwatin, take za mu ba da gaskiya da addininsa, kuma nan take za mu ba shi dama ya salwantar da ababen dogaron iyayenmu. Shi kuma Boka Makanon sai mu ba shi zaɓi, ko dai shi ma ya karɓi addinin Uzairu, ko kuma mu buɗe akwatin ruhin nasa, domin ana buɗe akwatin ruhin nasa zai ƙone nan take mutu. Wannan shine kaɗai hanyar maslaha a tsakaninmu. Idan har kun amince gaba ɗaya, shikenan, sai mu tafi akan haka. Idan kuma akwai mai ƙorafi, ya yi bayani na ji." Sa da Gimbiya Malina ta zo nan a zancenta, sai gaba ɗayansu suka yi shiru, kowa ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani mai zurfi har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai jarumi Uzairu ya ɗago kai shi kaɗai ya dubi Malina ya ce, "Ni kam na amince da duk wannan tsari naki, kuma na gamsu cewa lallai kin kasance mai son gaskiya da zaman lafiya a tsakanin al'umma." Bayan Uzairu ya gama wannan jawabi, sai jarumi Zawaru ya matso kusa da su ya ce, "Ni ma na goyi da bayan wannan shiri, to amma fa ku sani cewa wannan aiki ba ƙarami ba ne, domin sato waɗannan abubuwa uku daga hannun waɗannan sarakai uku da kuma ɗauko akwatin ruhin mahaifina a can tsaunin Azarul Makdur daidai yake da neman jaki mai ƙaho, kuma za mu iya rasa rayukanmu." Malina ta ce, "Duk da na san da haka, amma ai idan har addinin Uzairu gaskiya ne, babu abin da zai sa mu hallaka." Elmira da Mozaik suka yi shiru ba su ce komai ba. Don haka sai jarumi Uzairu ya dube su ya ce, "Ko kuma menene naku ra'ayin bisa shawarar da Gimbiya Malina ta kawo?" Elmira da Mozaik suka dubi juna, sannan cikin haɗin baki suka ce, "Sai mun yi shawara." Uzairu ya yi murmushi ce, "Mun ba ku sa'a 24 ku yanke shawara. Idan ra'ayinku ya zo daidai da namu, shikenan, sai mu ɗau hanya gaba ɗaya domin aiwatar da shirinmu. Idan kuma ya bambanta, sai ku ware. In kun so ku koma ga iyayenku domin ku taya su kare kansu." Ko da gama faɗin hakan, sai jarumi Uzairu ya tafi wajen Amfal, Hamaru da Zauru.
Ya ce, "Ku zo mu je can tantinmu." Ta ma Gimbiya Malina sai ta bi su, ta waigo tana cewa da su Ilmira, "Muna jiran ku a can idan kun yanke shawara." Lokacin da gari ya fara duhu, sai wata irin iska mai sanyi ta fara kaɗawa. A wannan lokaci su jarumi Uzairu na zaune a bakin tantinsu suna gasa wata barewa da suka farauto. Ita kuwa Gimbiya Malina na zaune daga gefe ɗaya tana kallon su kawai. Kallon da ya jefa Zauro cikin zargi kenan har ya matsa dab da Uzairu ya ce da shi cikin raɗa, "Ya kai babban jarumi, anya kuwa Malina ba son ka take ba?" Cikin mamaki Uzairu ya ce, "Saboda me ka faɗi haka?" Zauro ya ce, "Saboda tun ɗazu na lura da ita cewa kai kaɗai ta ƙora wa idanu a cikinmu." Ko da ji wannan batu sai jarumi Uzairu ya yi dariya ya ce, "Zauru kenan, shin ka manta ne cewa ni ina da baiwa ta kyau? Ai dan mace ta ƙura mini idanu bai kamata ka yi mamaki ba. Ka tuna da tsananin kyawu irin na Gimbiya Lazira, amma duk sa'ad da ta yi arba da ni fa zuciyarta bugawa take yi. Ni kaina na san cewa Ubangijina ya bani kyautar kyawu. Don mace ta ƙura mini ido baya nufin lallai tana sona, wataƙila tana mamakin baiwata ne." Zauru ya yi ajiyar numfashi ya ce, "To haka dai ka ce, amma ai lokaci zai iya tabbatar da gaskiyar komai, domin ni dai na san cewa shi so baya ɓuya." Ko da jin haka sai Uzairu ya ɗago kai ya dubi Zauru ya ce, "Ba gaskiya ba ne, domin tun kana yaro ɗan ƙarami gashi har gobe kana fama da begenta a zuciyarka, amma ka kasa bayyana mata. Ni ɗin nan yanzu da na kamu da sonta cikin ƙanƙanin lokaci na nuna mata ina sonta ta hanyar irin kalaman da ta yi mini. Tabbas na san yanzu na zama babban abokin gabarka tunda ina son abar begenka, amma ka sani cewa ita mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Na yarda cewa komai nufi ne na Allah, wato Ubangijin Musulunci. Idan har na mallaki Lazira zan yi farin ciki, haka kuma idan na rasa ta zan yi haƙuri na rungumi ƙaddara." Ko da Uzairu ya zo nan a zancensa sai jikin Zauru ya kama karkarwa domin tsananin mamakin yadda aka yi Uzairu ya san cewa yana son Lazira tun tana ƙarama, domin ya tabbatar da cewar bai taɓa gaya wa kowa ba wannan al'amari. Zauru ya durƙusa bisa gwiwansa biyu yana mai roƙon Uzairu ya ce, "Ya kai wannan babban jarumi, ka taimaka ka gaya mini yadda aka yi kasan wannan al'amari. Alhalin na bar shi sirri a cikin zuciyata shekara da shekaru, ko ubana ban taɓa gaya wa ba." Uzairu ya bushe da dariya sannan ya ce, "Kar ka damu abokina, na alƙawarin zan sanar da kai yadda aka yi na san wani al'amari, amma sai bayan na ɗauko akwatin ruhin mahaifinka a can tsibirin Azurul Makdur. Amma fa ka sani cewa ba na tsafi kuma ba na duba. Idan ka ji yadda na san wani al'amari za ka yi matuƙar mamaki." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Malina ta taso daga inda take zaune ta zo gare su ta ce, "Ni kam sanyi ya fara damuna a waje, zan shiga daga cikin tanti. Idan naman barewan nan ya gama gasuwa, Uzairu ka taimaka ka miƙo mini nawa kafin barci ya kwashe ni. Kai ko da ma na yi baccin ka tashe ni na ci domin ina jin yunwa." Uzairu ya ce, "Shikenan, zan miƙo miki." Nan take Malina ta shige cikin tanti ta kwanta kuma ta lulluɓe jikinta da mayafi. Su kuwa kuyanginta waɗanda suka yi mata rakiya, dama tuni sun kafa nasu tantin a can gefe guda, sun shiga ciki sun kwanta, dakaru na gadin su. Zauru ya dubi Uzairu ya yi murmushi sannan ya ce, "Ai dama na gaya maka tana son ka, idan har ba so me yasa ba ta zaɓi kowa daga cikinmu ba wanda zai miƙa mata naman ba sai kai?" Uzairu ya maida masa da martanin murmushi ce, "Wataƙila saboda ta yarda da ni ne, ba wai don tana sona ba. Kar ka manta fa cewa Malina ta san cewa ina son Lazira, don haka ita ma ba za ta damu da ni ba." Zauru ya ce, "Haka dai ka ce, ai su mata ba ruwansu da haka. Kai ko da Lazira ‘yar uwarta ce ta jini, kai ko da ma matarka ce ba za ta hana Malina ta ji tana son ka ba. Ai shi so gaba ne mai shiga jiki babu iso." Uzairu ya bushe da dariya ce, "Kai ma dai haka ka ce, amma idan har gaskiya ne da sannu gaskiyar za ta yi halinta." Yana gama faɗin hakan ya miƙe tsaye ya je gaban gasasshiyar barewar, ya sa wuƙa ya yanki naman ya ɗora shi bisa wani faranti sannan ya shiga cikin tentin. Ai kuwa yana shiga ya iska tuni Gimbiya Malina ta yi nisa a cikin barci. Uzairu ya kira sunan Malina har sau uku bata amsa ba, don haka sai ya ajiye farantin naman a kusa da ita. Sannan ya bugi filon da ta ɗora kanta a kai da ƙarfi. Kawai sai ga ta buɗe idanunta tana murmushi.
Ko kaɗan babu alamar barci a idonta ko fuskarta. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan ya ce, "Au, dama kina jina ina ta kiran sunanki amma kika ki amsawa?" Malina ta miƙe zaune ba tare da ta ce da shi komai ba. Har yanzu fuskar ta cike take da murmushi. Kawai sai ta ce da shi, "Zauna mu ci naman tare, na san kai ma baka ci ba." Uzairu ya murmushi ce, "Ban taɓa cin abinci tare da wata ‘ya mace ba face mahaifiyata. Shin laifi ne a addininku ka ci abinci tare da ‘ya mace?" Uzairu ya gyaɗa kai ya ce, "A'a, ba laifi ba ne, amma akwai haɗari mace da namiji su kaɗaita. Ai anan ba a kaɗaice muke ba, akwai jama'a a wajen tentin nan ko? Idan kuma kana ƙyanƙyamina ne, to sai ka ƙi cin naman tare da ni." Uzairu ya zauna suka fuskanci juna sosai a karo na biyu. Ko da suka fuskanci juna sosai a karo na biyu, ko da suka haɗa idanu sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, kuma ya rasa dalilin hakan. Al'amarin da ya sa ya kasa cin naman kenan. Ita kuwa Malina sai ta yanki loma guda ta sa a bakinta ta fara taunawa, sannan ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan ma'abocin kyawu, shin idan na yi maka tambaya za ka bani amsa?" Uzairu ya yi firgigit kamar wanda ya farka daga bacci, sannan ya ce, "Me zai hana na baki amsa idan har na sani? Ina son ka ji tsoron Ubangijinka ka faɗi iyakar gaskiya bisa abin da idanunka suka nuna maka. Tsakanin ni da Gimbiya Lazira wacce ce tafi kyau?" Yayin da Uzairu ya ji wannan tambaya sai ya cika da mamaki, sannan ya je zuciya. Bai ce komai ba, daga bisani sai ɗago kai ya ce, "Na rantse da girman mahalicina kuma bisa fahimtata da basirata iyakar ganin idanuna a yanzu, kyawunki da kyawun Gimbiya Lazira tamkar an tsaga kara ne, wallahi babu mai iya bambancewa." Kurjin haka sai Gimbiya Malina ta bushe da dariya, dariyar farin ciki, sannan ta ce, "Ya kai mabocin kyawu, hakika ka yi gaskiya, don haka yanzu zan fayyace maka sirrin da babu wanda ya san shi a kaf duniyan nan. Ka sani cewa fiye da shekaru 5 baya, na yi bincike a cikin sha'aninmu na tsafi, na gano cewa
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.